Sai dai kawai ka ji ba ka son ganin mai gidanka, bai ma komai ba. A'a, uban gida baya son ganin yaronsa, shi ma yaron bai masa komai ba. To wannan duk alamomi ne na sihiri, alamomi ne na shafar shaidanu.
Dr. Hafiz TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya dawo da mu a wannan rana mai albarka, wanda yau za mu yi muku bayani akan ba'du a'radu sihiri wal massi wal aini, shashin wasu alamomi da yake nuna mutum mashur ne, ma'ana Allah ya sa wasu sun maka sihiri ya kama ka, wal massi da kuma shafar shaidanu, wal ain da kuma abin da ake cewa al'ain. A da yawa akwai wasu alamomi wanda in dai sun faru, malaman musulunci, malaman ruqya, malamai da suka karanta alƙur'ani suka fahimce shi, suka karanta hadisan manzon Allah suka fahimce shi, suka karanta littattafai suka fahimta, suka karanta littattafai na ilimin zamani, ilimin likitancin zamani suka fahimta, suka yi bayanai, kuma likitoci malamanmu na ruqya sun koyar da mu, sun horar da mu cewa akwai wasu alamomi wanda idan mutum ya gan shi, ya gansu, to wannan yana nuna yana da alamar ɗayan uku: ko dai akwai sihiri a tare da shi, ko kuma akwai abin da ake cewa al'ain, wato ido. Ido za mu zo bayani akan me al'ain, me maita, me kambun baka, duk za mu yi bayanin su kamar da malamanmu suka yi bayani. Al'ain dai an yi magana cewa wani abu ne yake fitowa daga cikin idon mutum. Wireless ne ya je ya taɓa wanda ka nufata ko ka kalla ko ka yaba ko kai masa wani abu. Daga cikin alamomin da suke nuna mutum yana ɗauke da ciwo na sihiri, aljanu ko kambun baka da sauri, shine inqilabul mafaji, canzawar abu cikin kai tsaye, min mahabbati shay ila kurhi. Yanzu nan mutum kawai yana tsananin son budurwa sai ya ji baya son ta, ba dalili, bai san ma me ya faru ba. Mace tana zaune ba faɗa ba cas ba as, haka nan kawai inqilabul mahabba ila karaha, kawai ki ji ba kya son mijinki. Malamanmu suka yi bayani wannan, sun ce babbar alama ce ta ɗayan uku: ko shafar shaiɗani, ko kuma sihiri, ko kuma abin da ake cewa al'ain, wanda duk za mu zo mu faɗi addu'o'i da yadda za ki kuɓutar da kanki daga wannan, da yadda za ka kuɓutar da kanka daga wannan. Haka mai gida da yaransa, ana zaune kawai sai dai kawai ka ji ba ka son ganin mai gidanka, bai ma komai ba. A'a, uban gida baya son ganin yaronsa, shi ma yaron bai masa komai ba. To wannan duk alamomi ne na sihiri, alamomi ne na shafar shaidanu, alamomi ne na al'ain, wanda daga baya za a zo a yi bayaninsa. Awil aks, ko kuma saɓanin haka, misali inqilabul karahiya ilal mahabba, wato ka canza wa ƙiyayya ta koma kuma soyayya. Macen da ta ce ba ta son saurayin, ba ta ƙaunarsa, ta ce wallahi ba na son shi, kuɗin haɗa shi, rana ɗaya kawai cikin mintuna kawai aka ji ba wanda take so sai wannan. To wannan su ma suna maganar in dai ba ya kyautata mata ba ne, in dai ba wai an zo an lallaɓe ta ba ne ba, to ana jin tsoron ko akwai nau'i na sihiri a cikin wannan abu. Daga cikin alamomi da suke nuna cewa mutum yana ɗauke da ciwo na sihiri ko ciwo na shafar shaiɗani ko ciwo na ayin, wato ko baki da sauransu, shine kasaratul amradi wa tanawwu'uha, mutum ya ta yawan rashin lafiya da kuma anwa'ul marad, nau'o'in rashin lafiya. Yau kai ne zazzaɓi, yau kai ne ciwon kai, yau kai ne ciwon baya, yau kai ne hawan jini, yau kaza. Kawai kasaratul amrad, kana ta ciwo ka, wa tanawwu'uha ma adami wujudi sababin tibbiyin wadihin lidhalik, tare da kuma da za a je a gwada ka asibiti za a ce ai wannan mu ba mu ga komai ba, ai lafiya kalau.
Ai ko da ka lafiya lau, ai hantar ka lafiya lau, ai baka da haka. Yanzu akwai wanda ya turo min duk alamomin mai HIV yana ji, amma an je an gwada shi ba HIV. To nan kaga zai iya ɗaukar ciwo uku ne, ko ciwon shaiɗani, ko ciwon sihiri, ko ciwon ayin. Duka da Alƙur'ani ake warkar da wannan, duka da addu'o'i da manzo sallallahu alaihi wasallam ya koyar ake warkar da waɗannan. Wanda kuma idan kuna biyayya da mu, in Allah da za mu kawo muku waɗannan addu'o'in wanda za ku ƙaru da su, ku wato ku amfana. Ku yi haƙuri, abin da muke so, abin da ni nake so a raina, idan na mutu ku ɗauko waɗannan bidiyoyi ku riƙa kalla kuna min addu'a. Shine nake so ya zama sadaka jariyata. Ku taimake ni ku yaɗa wa al'umma wannan bidiyo bayan na mutu, don ku min addu'a akan Allah ya min rahama, Allah ya sa in shiga aljanna. To daga abu na gaba, ash-shu'uru bidhiqi fi sadri, mutum ya riƙa jin dhiq, ana cewa ad-dhiq, ana cewa ad-dhiq, wato kunci, kunci, mutum ya ji kunci a zuciyarsa. Shi gashi yana da kuɗi, gashi yana da mata, ba shi da matsalar komai, amma ya rasa farin ciki a ransa. Da yawa akwai waɗanda za ka ga shi bai ma san me yake damunsa ba, amma baya cikin farin ciki. To wannan shi ma alamomi ne na ko dai sihiri ko shaiɗani ko al'ain. Alama ce ta masu shayaɗin wa sihir wal ain, alamomi ne na ɗayan waɗannan. Addiq fi sadri, addiq fi sadri, addiq, ash'ur bi dhiq fi sadr. Mutum ya riƙa jin zuciyarsa ta yi kunci, yana jin haushin kowa. Bi khasatin ba'da salatai al-asr wal maghrib, amma kuma a lokacin da aka fi ganin haka, wato ba'da salatayil asri wal maghrib, bayan sallar la'asar da bayan sallar magariba, masu fama da matsalar sihiri ko shaidani ko kambun baka ko maita sukan tsinci kansu a lokacin kirjinsu yana cikin kunci, ba sa jin daɗi, kuma babu wani dalili, bila sabab, kawai ba sun sami kunci. Ko kuma mutum ana kiran sallah ya ji baya jin daɗi, kawai yana cikin takuruwa in ana kiran sallah. Wannan alama ce ita ma da take nuna cewa mutum yana ɗauke da sihiri. Daga cikin abubuwan da in mutum ya ji su, to ba fa asibiti zai je ba, kawai zai zo ya koyi addu'ar da zai yi, ko ya karanta masa, ko ya je a karanta masa, ko ma dai menene, ba sai ka zo wajen mu ba. Na san wani zai ta cewa wannan yana ta faɗa don a zo wajensa. Wallahi ba ni kan ma ka zo ba, ma sai ka zo ba. Ga nemi malaman ku na area ku su taimake ka su koya ma. Mu mun yi nesa da ku, wataƙila sai dai ku gan mu a gidajen talabijin, eh insha Allah. In kuma ka samu dama ka zo wajen namu, to ba za mu kore ka ne, ka zo mu karanta ma mana insha Allah, amma ka karanta da kanka muke buƙata. Daga cikin alamomin sihiri shine karahiyatul amal, mutum ya ji kawai baya son aiki, kawai shi in dai abin da ya shafi aiki ne baya so. Malam zo mu je aiki, wallahi ba zan je ba. Wanda yake kiran ka ya kira ka kai masa aiki shi ne kake jin haushi. Duk wanda idan an kira shi a waya za a sa shi aiki ya riƙa ɓata rai, yana jin haushi, ya ji bai ji daɗi ba, ya ji shi, to wallahi kana anta mashhur, akwai sihiri ko shafar shaidani ko waninsu a tare da kai. Sadaka gasa ta amsa, wanda duk inda za a kira shi a neman arziki, inda zai je ya samu abin halal ya amfana da kansa, kawai ya ce baya so, kasuwa ba zai je ba. An gane? Au nufuru min al-mujtama'i, ko kuma mutum ya zama duk inda taron mutane yake shi ba zai je ba, yayi nufur kansa, ya kauce kansa, shi kawai ba ana taron mutane ba zai je ba, shi baya son a taru, kullum shi sai ya koma gefe. A wannan alama ce ita ma ta kana ɗauke da ciwo na sihiri ko shaidani ko kuma abin da ya shafi kambun baka, kana da buƙatuwa zuwa addu'a. Awi dirasati, awi nufuru min al madrasa, awi dirasa, ko kuma kaga mutum duk abin da ya shafi karatu baya so. Wani zo mutum makaranta, kai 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 bana so, zo mu yi karatu, a bana so, shi ba ruwansa da karatu, both Western education ko kuma Islamic education, duka baya so, kawai he avoid it at all. Ni ma dai yawan dan taba turancin haka ake yi, ku kaɗai ne kuka iya turancin, mu ma ba iya dan taba ai, eh insha Allah. To saboda haka mutumin da ya zama baya son karatu na boko da na Arabiya da duk wani karatu, Baya ƙauna, kuma ba wani dalili, ba wani abu ne yasa. Shi da za a tambaye shi me yasa baya so, bai sani ba. To wannan shi ma alama ce ta kana ɗauke da matsalar shafar shaiɗani, shafar sihiri, shafar al'ain. Ma alhubbul uzla, hubbul uzla, duk mutumin da ya zama shi yana so ya shige ɗaki shi kaɗai, babu shi ba wani dalili, kawai shi baya son mutane, shi dai ya shige ɗaki. Ina kake? Ka shige ɗaki, me kake yi? Oho. In dai ba wani abu kake yi ba a cikin ɗakin, ko kana so za ka yi waya, ko za ka yi chatting, ko wani abu da ya kama da haka, in dai ba irin wannan dalilan ya sa ka shiga ɗaki ba, haka nan kawai kai hubbul uzla, kana son kai isolating ɗin kanka, ka ɓoye kanka, kai baka so, to wannan ma alamar sihiri ce, kamar yadda malamai suka bayani, alamar shafar shaidani ce. Da mutum ya zo za ka ji ka takura, ba a san haka.